Wannan kira ne na musamman ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewa Allah ya masa wannan baiwa da ya datar da shi a lokacinsa aka kafa wannan majalisar shura, wanda duk gwamnonin baya da suka shige ba wanda Allah ya masa tawfiki ya datar da shi da ya kafa wannan, wanda wannan abu ne wanda dukkan ƙasashe da ƙasar na musulunci suna da irin wannan majalisi wanda yake duba ayyukan malamai da wa'azinsu. Kamar yadda muka sani, a duniyance ma babu wani abu da ake barinsa babu mai duba shi. Misali, idan ɗan sanda ya maka laifi, za ka iya zuwa kai shi monitoring department, wanda su ne suke duba ayyukan 'yan sanda, ɗan sanda da ya kuskure a laftar da shi. Kai idan alƙali ne ma yake hukunci wanda ake ganin ba daidai ba ne, za ka kai shi NJC, wanda su ne suke laftar da su. Idan kamfani ne yake ƙera wani abu wanda ake ganin ba daidai ba ne ba, za ka kai shi gurin NAFDAC. Idan abu ne na masana'anta, za ka kai shi gurin Standard Organization. Har masu tuka jirgin sama, idan masu shiga jirgin sama suna ganin abin da suke ba daidai ba ne, za su je su kai shi ƙara gurin NCAA. Saka babu wani abu na rayuwa da ake barin sa kara zube, kowa ya abin da ya ga dama, sai an masa doka da ƙa'ida da sharɗi. Addini kuma shine mafi muhimmanci kuma shine lamba one. Idan mutum ya laifi, ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan shi'a ne, za a ɗau wannan magana a kai ta gaban waɗannan majalisar shura. To haka ina ba da shawara wannan majalisar shura a mai da ita doka kamar yadda aka yi dokar Hizba da Karota, ya kasance an mata kundi wanda za ta rinƙa bin ƙa'idoji da kuma ƙa'idoji na ladabtar da mutane. Wallahi za a samu zama lafiya matuƙa da gaske. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan kira ne na musamman ga mai girma gwamnan Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewa Allah ya masa wannan baiwa da ya datar da shi, cewa a lokacinsa aka kafa wannan majalisar shura, wanda duk gwamnonin baya da suka shige ba wanda Allah ya masa tawfiki ya datar da shi da ya kafa wannan wato majalisi wanda zai wanka warware matsalolin addini. Ba wani gata da za ka yi wa addinin musulunci wanda ya fi kai masa majalisar shura, musamman a wannan ƙasa tamu, wanda wannan abu ne wanda dukkan ƙasashe da ƙasar na musulunci suna da irin wannan majalisi wanda yake duba ayyukan malamai da wa'azinsu da kuma abin da suke faɗa yau da kullum a cikin addini da kuma mu'amalar mutane ta yau da kullum. Kamar yadda muka sani, wannan majalisar shura ya ɗauko asali daga addinin musulunci, tunda Allah ne ya siffanta mu'minai a cikin ayyukansu cewa wa amruhum shura bainahum a cikin suratul shura. Sura ce ta musamman mai zaman kanta da take bayani akan majalisar shura a cikin Qur'ani kamar yadda muka sani. Kuma Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya rinƙa shawara da sahabbansa a cikin ayyukan da suke bujiro masa yau da kullum, duk da yake Allah ne mai wahayi, amma duk da haka Allah ya nemi shawara a gurin sahabbai. Sannan kuma ya bayyana a cikin ayyukan manzo hadisai daban-daban, manzo Allah yakan zauna ya shawara da sahabbai akan abin da ya bujiro musu na ayyukan addini da kuma ayyukan yaƙi yau da kullum. Babu wata ƙasa ta duniya da ba ta da irin wannan majalisi, tun daga ƙasar Saudiya, Misra, Morocco, Burtaniya, duk wata ƙasa da ke da addinin musulunci akwai irin wannan majalisi da yake duba ayyukan malamai kuma yake ladabtar da su, yake sa musu ƙa'idoji da sharaɗi, saboda kamar yadda aka sani addinin musulunci bai taɓa barin wani abu kara zuba ba. Kuma tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kawo ƙarar waɗansu daga cikin sahabbai wanda ake ganin suna yin wani abu addini wanda ake ganin kamar su malamai ne jagorori, sai a ce manzo Allah amma ga abin da suke. Mun san hadisin da manzo Allah yake gaya wani sahabi, yake cewa afattanun anta, kai ka zama mai fitinan mutane a cikin ibadarsu. Kuma akwai lokacin mun san Sayyidina Usman, Allah ya kare da gare shi, akwai sahabban ma da ya fitar da shi daga cikin Madina ya mai da shi bayan gari saboda irin sabanin waɗannan ra'ayuka na mutane. To haka yana da kyau a irin wannan doka. Kuma abin da yasa nake ce gwamna munna, idan ya wannan abin ba wani gwamna da yawa addinin musulunci gata, dan za a samu warwarewar matsaloli na addini. Idan mutum ya laifi, ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan shi'a ne, za a ɗau wannan magana a kai ta gaban waɗannan majalisar shura. To haka ina ba da shawara wannan majalisar shura a mai da ita doka kamar yadda aka yi dokar Hizba da Karota, ya kasance an mata wato kundi wanda za ta rinƙa bin ƙa'idoji da kuma ƙa'idoji na ladabtar da mutane. Wallahi za a samu dama, za a samu zama lafiya matuƙa da gaske a cikin wannan abu. Ƙasashe manya da manya-manyan limamai da ake ganin su a duniya, har da shugaban haramin Makka da Madina, ana ladabtar da su. A cikin shekara ta 2011, duk wanda ya sani babban limamin na Madina, wanda shine yanzu limami na farko a masallacin Madina, Malam Abdulrahman Al-Huzaifi, an taɓa dakatar da shi shekara ɗaya. Irin wannan majalisa ne dakatar da shi saboda huɗu ba dai wanda suke ganin kuskure ce ko za ta kawo hatsani a cikin mutane. Saka wannan abu ne mai kyau. Abin da ya sa muke samun matsala a Najeriya saboda an yi wa addini riƙon sakainar kashi. Mun riga mun san 'yan siyasa ba za su iya wa malamai linzami ba, saboda za su ce ko ba malamai ba ne.
Amma in Allah ya ba ɗan siyasa dama ya haɗa malamai ya ce ga wannan majalisi ku duba mu wannan aiki, to ya yi wa addini aiki ba ƙarami ba, kuma dole a yaba masa, kuma ya ɗauko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, a duniyance ma babu wani abu da ake barinsa babu mai duba shi. Misali, idan ka dubi 'yan sanda, idan ɗan sanda ya maka laifi, za ka iya zuwa kai shi a monitoring department, wanda su ne suke duba ayyukan 'yan sanda, ɗan sanda da ya kuskure a laftar da shi. Idan mai gidan mai ne ke sai da mai ba daidai ba, ba ka'ida ba, za ka je kai shi DPR ka ce yana rage lita ko yana zuba wani abu wanda ba daidai ba. Kai idan alƙali ne ma yake hukunci wanda ake ganin ba daidai ba ne, za ka kai shi NJC, wanda su ne National Judicial Commission, wanda suke duba ayyukan alƙali kuma suke ladabtar da su. Idan kamfani ne yake ƙera wani abu wanda ake ganin ba daidai ba ne ba, za da kamar idan abinci ne, za ka kai shi gurin NAFDAC. Idan abu ne na masana'anta, za ka kai shi gurin Standard Organization. Duk wani abu da kan har masu tuƙa jirgin sama, idan masu shiga jirgin sama suna ganin abin da suke ba daidai ba ne ko suna da neman saki, za su je su kai shi ƙara gurin NCAA. Saka ba wani abu da ka sani, kai masu mota da suke tuƙa mota akan titi, idan da mutum yana direban ganganci, akwai road safety wanda suke duba shi. Idan mota ana ganin ba ta dace ta hau kan titi ba, road worthiness, akwai a sunansa VIO wanda yake duba lafiyar mota. Saka babu wani abu na rayuwa da ake barin sa kara zube, kowa ya abin da ya ga dama, sai an masa doka da ƙa'ida da sharɗi. Addini kuma shine mafi muhimmanci, kuma shine number one. Saka muna kira, muna ba da shawara, gwamnan Kano lalle ya ɗauki wannan dama da Allah ya bashi, kada ya bari damar nan ta shige shi. Mai doka zai shiga tarihi kuma zai yi addini gata, kuma ba za a taɓa manta da shi a tarihin Kano ba. Kuma ina sa rai idan ya wannan dokar, wallahi za a samu sauran state ma na arewa su kore shi. Kai ina sa rai ma har kiristoci ma za su irin wannan dokar, da ana samun irin wannan matsalar wanda malaman kiristoci su ma suke shige gona da iri. Za a yi wannan dan mun samu tarihin a Kano akwai gwamnan da aka yi wanda ya fito da wani tsari na doka wanda har federal government ta kwafe shi, aka abin ya zama national, duk Najeriya ake yin sa. Sau haka Allah ka samu dace, Allah ka mu shugabanni masu ne gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.